Ba dan Sariya ya ce annabi ya ce fa innahu man ya'ish minkum, lalle duk wanda ya tsawon rai a cikin ku fa sayara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani mai yawa, an ji manzon Allah. Akwai saɓani yanzu ko babu? Yanzu ka duba, wallahi sabanin da ake a yanzu ya taka wanda ake a baya. Wani lokaci haka tsaya kanka ya buga, ka rasa gane cewa to wannan cikin su waye ke kan gaskiya. Wannan zai zo ya ce maka annabi yake karewa, wannan zai zo ya ce maka ƙarya yake, annabi yake zagi. To in ba ilimi, ya za ka gane cewa wannan da yake zagin manzo Allah ba zagin annabi yake ba? Misalin abin da ke faruwa a Kano ya ishe ka ga gane cewa annabi ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira, wanda ya tsawon rai a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Yanzu kun ga abin da ke faruwa da Abdul Jabbar a Kano. Yanzu ya fito ya ce shi ba zagi manzo Allah yake ba, kare manzo Allah yake.
Shugaba yake
An ce zagin manzo Allah ce shi a'a, wala ba zagin manzo Allah yake ba, kare manzo Allah yake. Da fakaice a fakaice suke dura ma annabi ashar, su zagi manzo Allah su ce ta ai kare shi yake. Wannan ita ce sabanin da ake gani. Malamai miyagu suna nan a ƙarƙashin ƙasa. To kaga idan ba tashi aka yi aka dage da karantar da mutane ba, to me zai faru? Duk mutanen nan za su hallaka, duk za su hallaka. Amma ka kaddara cewa mutum ɗaya ne gaba ɗaya duk Najeriya shi kaɗai ne ya san gaskiya, da sauran ba su sani ba. Hakan zai yi a ce duk malaman da ake da su a Najeriya, duk jama'a da suke ibada gaba ɗaya kowa ba daidai yake ba, kai kaɗai ne kake yin daidai. Abu ne wanda yake da wahala. Duk jama'an da suka wuce, duk jama'an da suka shuɗe, dukkansu ba wanda ya san gaskiya, kai kaɗai ka san gaskiya, ka ɗauka cewa kai ka gane gaskiya.
Shi duniya ma ya ɗauka ba
Ya za ya zama haka? Abu ya zama haka. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira. Wallahi ga saɓani nan muna ganin ta qarara. Mutane zaka zo ka same su da duk wanda yake so ya rusa addini sai fake da san manzo Allah, sai ta sassaƙan kafin addinin, tushen addinin ta kasa da ya barar da ita, da ya barar da ita. To abubuwa da wanda kuke gani sai an yi da gaske, sai kun hada da addu'a. In ba haka ba, idan wata guguwar ta sake tasowa nan gaba, za ku ce nashi ma kaɗan ne,
Allah ya kare.
za ku ce nashi kaɗan ne. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira. Annabi ya ce idan kun ga sabanin, me magani? Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al muhaddiyyin, da kalif sunnonin kalifofi nashi da yayo. Da ya tashi sai ce kalifofin ma da yan iska ne su din wanda aka ce a riƙe din.
Sun faɗa.
Ka duba wani zagi da ya matsayi daga cikin sahabban manzo Allah kwanan nan nake ganin wannan bidiyon, ya ce kare abola ya fi shi daraja. Muawiya ya zaga, ya ci mutuncinsa, ya zage sa. Ko da sai na ƙara kallon bidiyon na girgiza kai. Wannan Muawiya fa sai da ya zamanto ya kai matsayin katibul wahayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana rubuta manzon Allah wahayi, Qur'ani na sauka yana ma annabi rubutu. Muawiya, ga hadisan da annabi ya magana masu inganci dangane da Muawiya, amma ya kalle shi ya ce Muawiya kare abola ya fi shi daraja. Ga Anas bin Malik wanda tuntuni daga kanshi aka fara, me ya taka mishi, me ya ci mishi, bai barar mishi da komai ba, ba abin da ya masa. Ya zagi Anas, ya ce Anas gaba ɗayansa ma annabi mai ma san da shi ba.
Ƙwarai da gaske yana emphasizing sosai.
Wannan fa sahabi ne, kuma sai da ya shekara 10 a gidan manzo Allah. Shekaran shi ɗaiɗaiɗai 10 a gidan manzon Allah yana ma annabi hidima. Anas bin Malik.
Amma ya kalla ya ce Anas ɗin nan ma fa shi ɗin ma fa ba ma batun ma abin da yake ruwaitowa ba, annabi ma ya san shi. Kai ka san ka kalli sahabin annabi wanda ya rayu da manzon Allah, annabi ya mishi addu'a ta ƙwarai, annabi ya taba kansa ya sa masa albarka. Kai ka zo ka ce ba ma a san shi ba, saboda kai ga ka a al'allama alfaƙi al'alimu na duk duniya baki ɗaya, kai ka rayu da annabin, ka gane cewa annabin ma bai san da shi ba. Har yana cewa inda wanda ya san shi ya kawo masa batun maganin hidima. To yanzu ka soke hidiman da ya manzala shekara 10, riba mai ka samu? Mu je bai kai baka yi ɗaya manzala hidima ba, riba mai ka samu? Haka za ka ji yadda suke kiran wasu su ɗirka masa ashar, za ga ɗaliban sun kira sunan ƙara su ɗirka mashi ashar. Wannan fa sahaban annabi ne, ya rayu da manzo Allah. Sai da wannan Anas ɗin da ya tashi ruwaito hadisai masu daɗi dangane da rayuwar manzo Allah. In ka je Shama'il Muhammadiyya sai ka ji an kawo hadisin Anas. Shine ya ce kai na rayu a gidan manzo Allah shekara 10, annabi bai taɓa mun faɗa ba, bai taɓa cewa dan me kai kaza ba, dan me kaza ba, saboda biyayya, saboda yadda annabi ya zamanto cewa ba mutum ne mai kaushin hali ba. Ya ce ni kam na taɓa hannun manzan Allah, ya ce na taɓa dibaje da abubuwa masu taushi, ya ce ban taɓa taɓa abu mai taushin hannun manzan Allah ba. Ya ce kuma yadda hannun manzan Allah yake, ya ce haka zuciyarsa take da taushi, yadda hannunsa take da taushi haka zuciyarsa take da taushi. Wa yake magana? Anas bin Malik. Ina ji kaman ban manta ba hadisin Anas ɗin ne yake cewa annabi ba za ka iya sifanta kyansa ka sifanta wani abu da kyan manzo Allah ba. Yace wata rana na taɓa fitowa, na ce yau kun sai na tabbatar tsakanin fuskan manzon Allah da hasken wata wanne ya fi kyau. Yace sai na fito daga manzon Allah a zaune, sai in kalli wata, sai in kalli fuskan manzon Allah, sai in kalli wata, sai in kalli fuskan manzon Allah. Yace na rantse muku da Allah, fuskan manzon Allah ta fi hasken wata kyau wallahi. Wayannan mutanen ne fa da suka ba manzon Allah wannan good result din, kai da yake kai dan duniya ne, ka zo ka zauna ka zo ka ce wannan mutanen ka zage su ka ci mutuncinsu. Bilal zai kaɗan ya fara gani cikin wulakancin duniya. Taɓa mutanen kirki ba wasa ba ne. To kai ka ce wa'innan mutanen da suka tabbatar da addini aka ce mai koyi da su, ka ce yan iska ne. To da kai kake, da wa kake so mai koyi?
Ya rusa addinin kawai.
Da wa yake so mu koyi? Ka gani ya rushe addini. Abin mamaki, mahaifinsa Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa, sai da ya taka musamman ya je inda Malam Abubakar Gumi yake karatu. Bidiyon nan ɗazuna ta sacin nashi a YouTube, Allah bai nuna min shi ba, amma na ga bidiyon ko shekara da ɗaya da ya wuce ne, ya taka ya je har inda Malam Abubakar Gumi, tsohuwa ajiya ne, ya je aka ba shi abin magana, ya magana, ya jinjina ma Malam Abubakar Gumi, ya ce abin da kake karantar da mutane gaskiya ne. Amma wannan yaron da yake ɗan tijara ne, da ya zo ya hau kujeran ya zauna kakabban da Malam Gumi, kai ba mata Malam Abubakar Gumi yake ba, duk wani wanda ya san cewa Malam Abubakar Gumi yana ɗauko ilimin maganganunsa na ilimi da sauransu, sai da ya biya rushe su, ya fata-fata da su. Yanzu ya gaje ka duba ka ga yanzu tsakanin shi da mahaifinsa waye mai hankali a cikinsu? Dole dai a sami mai hankali, a sami mahaukaci a cikinsu. Ko dai ya yarda cewa shi ya fi mahaifinsa hankali, ya gano abin da mahaifinsa bai gano ba, ko kuma ya yarda cewa mahaifinsa ya gano abin da bai gano ba, ya fi shi hankali. Mu ba za mu yarda a rushe sahabban manzo Allah ba. To shine zaka duba malam sai ce idan kuka duba shine wa'innan da ya kawo su, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin muhaddin addu alaiha bin nawajis. Annabi ya ce ku riƙe wannan sunnonin nawa da mataunai. Wa iyyakum wa muhzatatil umur, kashedin ku da kirkirarrun al'amura. Fa inna kulla bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce.
Hadisin kuma Ibn Mas'ud ya ce man kana mustannan falyastanna biman qadimata. Duk wanda zai yi sunna to yi sunna da sunnan da wanda ya mutu. Waye ya mutu? Manzo Allah. Duk wanda zai yi wata sunna to ya kwaikwayi sunnar wanda ya mutu. Sai ce fa innal hayya la tu'man alaihi fitan. Wanda fa yake raye ba a da tabbacin yana cikin aminci, dan a yau zai iya juyawa. Amma wanda ya mutu fa, batun maganar juya, abin da ya tafi a kai ya tafi a kai kenan, ba batun maganar canzawa ta. Amma wanda ya kiraye ana iya samun canji. Ula'ika ashabu Muhammad. Sai ce wa'innan su ne sahabban Annabi Muhammad. Kanu afdal hazil umma. Wa'innan sahabban sun kasance su ne mafificin al'umma, in ji malam. Wannan wake wannan magana? Ibn Mas'udin, sahabi manzo Allah. Sai ce abarruha quluban, wanda suka fi kowa tsarkakuwar zuciya, wa'innan su ne sahabban manzo Allah, sun fi kowa tsarkin zuciya. An fahimta? Wa a'baquha ilman, sannan sun fi kowa kaifin ilimi. Duk ilimin da kake da shi a bayan sahabban manzo Allah ne. Har Sayyidina Ali wata nake cewa, yake ce ma ɗalibansa, duk abin da za ku tambaye ni daga cikin abin da yake ilimin Alkur'ani, ku tambaye ni, ina da ilimi a kai. Ya ce babu wata aya da ta sauka a tudu ko a kwari, sanyi, a lokacin sanyi ko a lokacin zafi, wannan ayar face na san ma'anarta, na san lokacin ta sauka, in ji Sayyidina Ali. Sannan iktarahumullahu li suhbati nabi, ya zaɓi wa'innan sahabban domin su abokanci manzon Allah. Abokan manzon Allah ne, Allah ya zaɓe su. Nan sahabban sun kasance akan shiriya. Ya za a yi jama'a ka wuto khairul qurunul mufaddala a lokacin da ake cikin kwanciya hankali, addini, duniya take kwance? Kai ko ba ma zamanin sahabbai ba, kai ka tabbata mutanen da suka wuce shekara 50 sun fi mu tsoron Allah yanzu. Mutanen da suka wuce shekara 100 da suka yi baya sun fi mu tsoron Allah. Kai ka san wannan. Ba wai batun sahabbai yake ba, a kai ka sani cewa iyayenmu da suka gabata, tun daga kan shugabanni har malamai, kai ka san sun fi mu tsoron Allah. Inda yanzu ka zo kana kawo shugabanni, za a ce maka kai ba kaman Sardauna. Idan ana kawo malamai sai a ce Abbala Bakar Gumi, su Dan Fodiyo. To ya za a yi duk a tsallo ko ƙurunul faddala dukkan su ka ce duk 'yan iska ne, yanzu ne za a samu mutumin kirki? Kai, Allah ya kyauta. San rai bai yi ba, san rai bai yi ba.